Ci gaban labarin Aure ko Boko kashi na 11. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.
Da daddare sai ce da ita su fita gidajen cin abinci domin su samu su ci. Ko da suka dawo gida, Halima ta tsaya tana ƙarewa gidanta kallo, tana ƙiyasta 'yan kayan ɗakin da Daddy ya mata, duk da kayan masu ƙarko ne odar waje. To amma a matsayin Daddy da arzikin da Allah ya masa, 'yar aikinsa zai wannan kayan a matsayin sadaka ba 'yar cikinsa ba. Bata damu ba ko kaɗan, don dama ita ba ta da son tarkace, tana son matsakaiciyar rayuwa, ko a gidansu ɗakin Hanan ya fi nata ƙyale-ƙyale. To a lokacin ne kuma Hanan ta faɗo mata a rai, sai ta karɓi wayar Hashim ta saka lambar ta a ciki ta kira ta. Wato kin samu miji kin manta da ni ko? Hanan ta wata irin dariya ta ce, "Sis, shi haka auren yake? Gaskiya Daddy ya ƙware mu da yawa. Da na san haka aure yake, ai da tun gama sakandare na zan yi bore in ce aure nake so." Halima ta ce, "Sannu maras kunya, ni kawar ki ce da kike min wannan magana?" Hanan ta ce, "Fi sabilillahi wa zan wa in ba ke ba. Ki sani cewa ina cikin kaɗaicin ki sosai. Yanzu haka ni da Salim muna kan hanyar mu ta zuwa Port Harcourt, can inda yake aiki. Ina fata dai za mu dinga tuntuɓar juna a waya." Halima ta yi musu fatan sauka lafiya, kana sai ta baiwa Hashim wayarsa. Ya ɗan murmushi jin abin da Hanan ke cewa, a zuciyarsa kuma sai je na tausaya musu, ba su da kowa da za su kira nasa sai junansu, sai kuma mahaifin da ya juya musu baya. Halima ta yi shirin kwanciya kenan cikin wata sassauƙar rigar barci sai Hashim ya shigo, hannunsa ɗauke da kofin gilashi mai cike da tatacciyar madarar shanu mai sanyi. Ya miƙa wa Halima. Ta karɓa tana masa godiya, don ɗazu ne ta gaya masa sai ta sha take kwanciya barci. Don haka hanyarsa ta dawowa sai tsaya ya saya mata katan ɗin madarar. Suka dawo da ita ya sanya su a firij. Ta shanye tare da miƙa masa kofin. Ya karɓa ya ajiye a gefe. Sannan sai matsa gare ta ya ce, "Ina so in zama mai yi miki tausa. Kin san fa ni ƙwararren mai yin tausa ne." Murmushi Halima ta yi, sai ta miƙa masa ƙafafunta. A hankali ya soma mata wata irin tausa da bata taɓa jin ta a rayuwarta ba. To a nan dai sai tausa ta rikide ta koma wani abin al'amari wanda ya rikita duniyar Halima. To amma lokacin da Halima ta bi sahun sauran mata, ta jinjina wa kowace mace da ke gidan aure, ta kuma gode wa Allah da ta killace wa kanta mijinta. Yau, Aida bata san wannan irin bayani za ta wanke kanta idon Hashim da shi ba. Shi kuma farin cikin hakan sai kasa ɓoyuwa gare shi. Saƙo yake aika mata da su kala-kala, yana nuna irin mamakinsa da wannan al'amari. Ya same ta samunta da cikakkiyar daraja da martabarta a matsayinta na wadda ta yi karatu mai zurfi a Turai, take kuma yin rayuwa ta walwala ta 'ya'yan masu gata. 'Ya'yan masu gatan da kullum ake yi wa kallon masu rashin cikakkiyar tarbiyya. To kwanaki 3 ana shan amarci mai suna amarci. A dukkan kwanakin nan Hashim ke girka musu abin da za su ci har kwana 5. Ya ga dai ma ba ta da niyyar shiga kicin, sai dai ta naɗa hannu ya gama ta siɗe tana santi tare da mamakin yadda aka yi iya girki haka. Ya je ya yo musu cefane mai ɗimbin yawa ya cika musu firiji, ga nama da kifi nau'i-nau'i ba wanda bai siyo ba. Sai girkin ma me yake jira kawai ya ɗanɗana. To amma har kwanaki 7 Halima ko ruwan shayi bata taɓa dafa musu ba. Yau dai sai ya naɗa hannu a ƙirji ya ce, "Sweetheart, yau fa girkin ki za mu ci. Na gaji da cin girkin ƙato. Ina so in ɗanɗana abincin matata." Halima ta sunkuyar da kanta. Ta ji matuƙar kunya. Ta ina za ta faɗa Hashim ko taliyar 'yan yara ba ta iya dafawa ba. Hatta ruwan zafi fa kuku ce ke dafa musu. Ita ba za ta iya tuna shekara nawa rabanta da kicin ɗin gidansu ba. Ba ta taɓa kawo kanta wata rana irin wannan ranar na zuwa ba. Ranar da za ta yi aure har ta yi girki, tunda abu ne da suka riga suka cire sharai.
To amma tsakaninta da Hashim soyayya ce da amana, ba ɓoye-ɓoye ko ha'inci. Don haka sai ta rausa yadda kai, tana mai kautar da idanunta daga kallonsa. Ta ce, "Wallahi ban iya ba, ban san yadda ake yi ba." To ko dama ya tsammaci hakan, yana so ne kawai ya tabbatar. Ganin irin tsananin damuwar da fuskarta ta nuna, sai ya sunkuya ya ce da ita, "Halima, kada ki damu, in dai kina da niyya za ki zama expert a girki wata rana. Kawai abin da nake so ki ce min shine kina so ki koya, kuma kina sha'awar haka." Da sauri sai ta ce, "Wallahi ina so na koya, ko dan kada ka min kishiya." Dariya ta bashi sosai ya ce, "Kar ki taɓa tsammanin hakan tsakanina da ke. Idona ba zai iya kallon wata ɗiya mace ba bayan mam ɗina, oganniyata. Haba, ai oganniyata ita ce uwar gida, my amarya, my sweetheart, kuma uwar ‘ya'yana, apple of my eyes, Halimatu Sa'adiyya Hashim Yakasai." Dole sai ya sanya ta murmushi daga damuwar da ta shiga. Haka yake so dama, shi yasa ya kawo rahar, ya kwanta da ita a ƙirjinsa, yana raɗa mata wasu kalamai waɗanda suka zamanto sirri ne tsakaninsu, ba ruwan biro na balle kuma muryata ta karanta muku. To tun daga wannan rana Hashim ya zage yana koya wa Halima girki iyakar waɗanda ya iya. Ya siyo mata littattafan koya girki waɗanda ke koyar da girki a sauƙaƙe na gargajiya da na zamani. To kasancewarta ba ta komai, sai ta mai da hankali, kuma da yake ta sa damuwar abin a ranta, cikin sati 3 abubuwa da yawa suka zauna mata. Ta fara girka musu sauƙaƙan abubuwa. Hashim bai tsaya a nan ba, sai ya shiga cikin ibadar Halima. Sallah, wanka, tsarki, alwala da sauransu, duk sai da ya ga yayi correcting ɗinta. Sannan ne sai ya fara mata ɗorin karatun Alƙur'ani mai girma duk bayan sallar asuba kafin su koma barci. Da ya lura bai fi izifi 2 ta iya ba, shi ma a wajen Zara ta koya. Tana missing ɗin Zara, wacce tun da ta yi aure a Mississippi ba ta ƙara samun contact ɗinta ba. To rayuwar Halima ta samu kyakkyawan ci gaba cikin watanni 3. Addini ya ƙara ratsa ta, ta ɗaukar wa kanta dukkanin ɗawainiyoyin da matan aure suke ɗauka. Sosai take kula da mijinta wanda ke yin kamar iya ƙarfinsa don inganta rayuwarta da kasancewarta cikin walwala da kwanciyar hankali. Daga makarantar Halima tsaf, ‘yar soyayya ce, ita dai I love. Idan hakan ta samu, babu irin biyayyar da ita kuma ba za ta yi mashi ba. To sai ta samu Hashim ya zarce tunaninta, ai ya dame ta ya shanya a fannin nuna soyayya, babu gazawa. Ko da wannan lokaci yana available a service ɗinta duk lokacin da take buƙatarsa. Wannan sati ya ce ta shirya za su je Kano wajen su Inna, don ya ƙi kai ta ne har sai hankalinta ya kwanta. Kullum ya gaisa da Inna ko yaya Rabi'a, sai ya bata waya sun gaisa, har sun ɗan saba suna hira sama-sama. Jikin Inna da Rabi'a ya yi sanyi da suka ji irin sadaukarwar da Halima ta yi akan soyayyarsa, da kuma kowace ce Haliman da kowane ne ubanta gare shi, da yadda ta ɗauke shi aiki cikin mutunci da karramawa. Wannan abinci dai sai da ya sandare sannan aka ci shi. Da rana ma shi ya dafa musu jalaf ɗin taliya da kifin gwangwani suka ci. Ba zai manta ba, ya iya girkin ceton kai ne a zamansa na ɗalibtaka a ABU Zaria. Wunin ranar bai je ko'ina ba sai masallaci. Yana liƙe da Halima, tana zuba masa shagwaba ranta kan cewa jiya ya bata ta kwana ita kaɗai. Sallah idan zai yi, sai ya ce da ita su jami'i tare, kasancewar babu masallaci a kusa da su. Da daddare sai ya ce da ita su fita gidajen cin abinci domin su samu su ci. Ko da suka dawo gida, Halima ta tsaya tana ƙarewa gidanta kallo, tana ƙiyasta 'yan kayan ɗakin da daɗi ya mata, duk da kayan masu ƙarko ne odar waje. To amma a matsayin daɗi da arzikin da Allah ya masa, 'yar aikinsa zai wannan kayan a matsayin sadaka ba 'yar cikinsa ba. Ba ta damu ba ko kaɗan, don dama ita ba ta da son tarkace, tana son matsakaiciyar rayuwa. Ko a gidansu ɗakin Hanan ya fi nata ƙyale-ƙyale. To a lokacin ne kuma Hanan ta faɗo mata a rai, sai ta karɓi wayar Hashim ta saka lambar ta a ciki ta kira ta. "Wato kin samu miji kin manta da ni ko?"
Hanan ta wata irin dariya ta ce, "Sis, shi haka auren yake? Gaskiya Daddy ya kware mu da yawa. Da na san haka aure yake, ai da tun gama sakandare na zan yi bore in ce aure nake so." Halima ta ce, "Sannu maras kunya, ni kawar ki ce da kike min wannan magana?" Hanan ta ce, "Fi sabilillahi wa zan wa in ba ke ba? Ki sani cewa ina cikin kaɗaicin ki sosai. Yanzu haka ni da Salim muna kan hanyar mu ta zuwa Port, can inda yake aiki. Ina fata dai za mu dinga tuntuɓar juna a waya." Halima ta yi musu fatan sauka lafiya, kana sai ta baiwa Hashim wayarsa. Ya da murmushi jin abin da Hanan ke cewa, a zuciyarsa kuma sai je yana tausaya musu, ba su da kowa da za su kira nasu sai junansu, sai kuma mahaifin da ya juya musu baya. Halima ta yi shirin kwanciya kenan cikin wata sassauƙar rigar barci sai Hashim ya shigo, hannunsa ɗauke da kofin gilashi mai cike da tatacciyar madarar shanu mai sanyi. Ya miƙa wa Halima. Ta karɓa tana masa godiya, don ɗazu ne ta gaya masa sai ta sha take kwanciya barci. Don haka hanyarsa ta dawowa sai tsaya ya saya mata katan ɗin madarar. Suka dawo da ita, ya sanya su a firij. Ta shanye tare da miƙa masa kofin. Ya karɓa ya ajiye a gefe. Sannan sai matsa gare ta ya ce, "Ina so in zama mai yi miki tausa. Kin san fa ni ƙwararren mai yin tausa ne." Murmushi Halima ta yi, sai ta miƙa masa ƙafafunta. A hankali ya soma mata wata irin tausa da bata taɓa jin ta a rayuwarta ba. To a nan dai sai tausa ta rikide ta koma wani abin al'amari wanda ya rikita duniyar Halima. To amma lokacin da Halima ta bi sahun sauran mata, ta jinjina wa kowace mace da ke gidan aure, ta kuma gode wa Allah da ta killace wa kanta mijinta. Yau, Aida bata san wannan irin bayani za ta wanke kanta idon Hashim da shi ba. Shi kuma farin cikin hakan sai kasa ɓoyuwa gare shi. Saƙo yake aika mata da su kala-kala, yana nuna irin mamakinsa da wannan al'amari. Ya same ta samunta da cikakkiyar daraja da martabarta a matsayinta na wadda ta yi karatu mai zurfi a Turai, take kuma yin rayuwa ta walwala ta 'ya'yan masu gata. 'Ya'yan masu gatan da kullum ake yi wa kallon masu rashin cikakkiyar tarbiyya. To kwanaki 3 ana shan amarci mai suna amarci. A dukkan kwanakin nan Hashim ke girka musu abin da za su ci har kwana 5. Ya ga dai ma ba ta da niyyar shiga kicin, sai dai ta naɗa hannu ya gama ta siɗe tana santi tare da mamakin yadda aka yi iya girki haka. Ya je ya yo musu cefane mai ɗimbin yawa ya cika musu firiji, ga nama da kifi nau'i-nau'i ba wanda bai siyo ba. Sai girkin ma me yake jira kawai ya ɗanɗana. To amma har kwanaki 7 Halima ko ruwan shayi bata taɓa dafa musu ba. Yau dai sai ya naɗa hannu a ƙirji ya ce, "Sweetheart, yau fa girkin ki za mu ci. Na gaji da cin girkin ƙato. Ina so in ɗanɗani abincin matata." Halima ta sunkuyar da kanta. Ta ji matuƙar kunya. Ta ina za ta faɗa Hashim ko taliyar 'yan yara ba ta iya dafawa ba. Hatta ruwan zafi fa kuku ce ke dafa musu. Ita ba za ta iya tuna shekara nawa rabanta da kicin ɗin gidansu ba. Ba ta taɓa kawo kanta wata rana irin wannan ranar na zuwa ba. Ranar da za ta yi aure har ta yi girki, tunda abu ne da suka riga suka cire sharai. To amma tsakaninta da Hashim soyayya ce da amana, ba ɓoye-ɓoye ko ha'inci. Don haka sai ta rausa yadda kai, tana mai kautar da idanunta daga kallonsa. Ta ce, "Wallahi ban iya ba, ban san yadda ake yi ba." To ko dama ya tsammaci hakan, yana so ne kawai ya tabbatar. Ganin irin tsananin damuwar da fuskarta ta nuna, sai ya sunkuya ya ce da ita, "Halima, kada ki damu, in dai kina da niyya za ki zama expert a girki wata rana. Kawai abin da nake so ki ce min shine kina so ki koya, kuma kina sha'awar hakan." Da sauri sai ta ce, "Wallahi ina so na koya, ko dan kada ka min kishiya." Dariya ta bashi sosai ya ce, "Kar ki taɓa tsammanin hakan tsakanina da ke. Idona ba zai iya kallon wata ɗiya mace ba bayan mam ɗina, oganniyata. Haba, ai oganniyata ita ce uwar gida, my amarya, my sweetheart, kuma uwar ‘ya'yana, apple of my eyes, Halimatu Sa'adiya Hashim ya kasi."
Dole sai ya sanya ta murmushi daga damuwar da ta shiga. Haka yake so dama, shi yasa ya kawo rahar, ya kwantar da ita a ƙirjinsa, yana raɗa mata wasu kalamai waɗanda suka zamanto sirri ne tsakaninsu, ba ruwan biro na balle kuma muryata ta karanta muku. To tun daga wannan rana Hashim ya zage yana koya wa Halima girki iyakar waɗanda ya iya. Ya siyo mata littattafan koya girki waɗanda ke koyar da girki a sauƙaƙe na gargajiya da na zamani. To kasancewarta ba ta komai sai ta mai da hankali, kuma da yake ta sa damuwar abin a ranta, cikin sati 3 abubuwa da yawa suka zauna mata. Ta fara girka musu sauƙaƙan abubuwa. Hashim bai tsaya a nan ba, sai ya shiga cikin ibadar Halima. Sallah, wanka, tsarki, alwala da sauransu duk sai da ya ga yayi correcting ɗinta. Sannan ne sai ya fara mata ɗorin karatun Alƙur'ani mai girma duk bayan sallar asuba kafin su koma barci. Da ya lura bai fi izifi 2 ta iya ba, shi ma a wajen Zara ta koya. Tana missing ɗin Zara, wacce tun da ta yi aure a Mississippi ba ta ƙara samun contact ɗinta ba. To rayuwar Halima ta samu kyakkyawan ci gaba cikin watanni 3. Addini ya ƙara ratsa ta, ta ɗaukar wa kanta dukkanin ɗawainiyoyin da matan aure suke ɗauka. Sosai take kula da mijinta wanda ke yin kama iya ƙarfinsa don inganta rayuwarta da kasancewarta cikin walwala da kwanciyar hankali. Daga makarantar Halima tsaf, 'yar soyayya ce, ita dai I love. Idan hakan ta samu, babu irin biyayyar da ita kuma ba za ta yi mashi ba. To sai ta samu Hashim ya zarce tunaninta, ai ya dame ta ya shanye a fannin nuna soyayya, babu gazawa. Ko da wannan lokaci yana available a service ɗinta duk lokacin da take buƙatarsa. Wannan sati ya ce ta shirya za su je Kano wajen su Inna, don ya ƙi kai ta ne har sai hankalinta ya kwanta. Kullum ya gaisa da Inna ko yaya Rabi'a, sai ya bata waya sun gaisa, har sun ɗan saba suna hira sama-sama. Jikin Inna da Rabi'a ya yi sanyi da suka ji irin sadaukarwar da Halima ta yi akan soyayyarsa, da kuma kowace ce Haliman da kowane ne ubanta gare shi, da yadda ta ɗauke shi aiki cikin mutunci da karramawa. Wannan abinci dai sai da ya sandare sannan aka ci shi. Da rana ma shi ya dafa musu jalaf ɗin taliya da kifin gwangwani suka ci. Ba zai manta ba, ya iya girkin ceton kai ne a zamansa na ɗalibtaka a ABU Zaria. Wunin ranar bai je ko'ina ba sai masallaci. Yana liƙe da Halima, tana zuba masa shagwaba ranta kan cewa jiya ya bata ta kwana ita kaɗai. Sallah idan zai yi, sai ya ce da ita su jami'i tare, kasancewar babu masallaci a kusa da su. Da daddare sai ya ce da ita su fita gidajen cin abinci domin su samu su ci. Ko da suka dawo gida, Halima ta tsaya tana ƙarewa gidanta kallo, tana ƙiyasta 'yan kayan ɗakin da daɗi ya mata, duk da kayan masu ƙarko ne odar waje. To amma a matsayin daɗi da arzikin da Allah ya masa, 'yar aikinsa zai wannan kayan a matsayin sadaka ba 'yar cikinsa ba. Ba ta damu ba ko kaɗan, don dama ita ba ta da son tarkace, tana son matsakaiciyar rayuwa. Ko a gidansu ɗakin Hanan ya fi nata ƙyale-ƙyale. To a lokacin ne kuma Hanan ta faɗo mata a rai, sai ta karɓi wayar Hashim ta saka lambar ta a ciki ta kira ta. Wato kin samu miji kin manta da ni ko? Hanan ta wata irin dariya ta ce, "Sis, shi haka auren yake? Gaskiya daɗi ya kware mu da yawa. Da na san haka aure yake, ai da tun gama sakandare na zan yi bore in ce aure nake so." Halima ta ce, "Sannu maras kunya, ni kawar ki ce da kike min wannan magana?" Hanan ta ce, "Fi sabilillahi wa zan wa in ba ke ba. Ki sani cewa ina cikin kadaicin ki sosai. Yanzu haka ni da Salim muna kan hanyar mu ta zuwa Port Harcourt, can inda yake aiki. Ina fata dai za mu dinga tuntuɓar juna a waya." Halima ta yi musu fatan sauka lafiya, kana sai ta baiwa Hashim wayarsa. Ya dan murmushi jin abin da Hanan ke cewa, a zuciyarsa kuma sai je na tausaya musu, ba su da kowa da za su kira nasu sai junansu, sai kuma mahaifin da ya juya musu baya. Halima ta yi shirin kwanciya kenan cikin wata sassauƙar rigar barci sai Hashim ya shigo, hannunsa ɗauke da kofin gilashi mai cike da tatacciyar madarar shanu mai sanyi, ya miƙa wa Halima.
Ta karɓa tana masa godiya, don ɗazu ne ta gaya masa sai ta sha take kwanciya barci. Don haka hanyarsa ta dawowa sai tsaya ya saya mata katan ɗin madarar. Suka dawo da ita, ya sanya su a firij. Ta shanye tare da miƙa masa kofin. Ya karɓa ya ajiye a gefe. Sannan sai matsa gare ta ya ce, "Ina so in zama mai yi miki tausa. Kin san fa ni ƙwararren mai yin tausa ne." Murmushi Halima ta yi, sai ta miƙa masa ƙafafunta. A hankali ya soma mata wata irin tausa da bata taɓa jin ta a rayuwarta ba. To a nan dai sai tausa ta rikide ta koma wani abin al'amari wanda ya rikita duniyar Halima. To amma lokacin da Halima ta bi sahun sauran mata, ta jinjina wa kowace mace da ke gidan aure, ta kuma gode wa Allah da ta killace wa kanta mijinta. Yau, Aida bata san wannan irin bayani za ta wanke kanta idon Hashim da shi ba. Shi kuma farin cikin hakan sai kasa ɓoyuwa gare shi. Saƙo yake aika mata da su kala-kala, yana nuna irin mamakinsa da wannan al'amari. Ya same ta samunta da cikakkiyar daraja da martabarta a matsayinta na wadda ta yi karatu mai zurfi a Turai, take kuma yin rayuwa ta walwala ta 'ya'yan masu gata. 'Ya'yan masu gatan da kullum ake yi wa kallon masu rashin cikakkiyar tarbiyya. To kwanaki 3 ana shan amarci mai suna amarci. A dukkan kwanakin nan Hashim ke girka musu abin da za su ci har kwana 5. Ya ga dai ma ba ta da niyyar shiga kicin, sai dai ta naɗa hannu ya gama ta siɗe tana santi tare da mamakin yadda aka yi iya girki haka. Ya je ya yo musu cefane mai ɗimbin yawa ya cika musu firiji, ga nama da kifi nau'i-nau'i ba wanda bai siyo ba. Sai girkin ma me yake jira kawai ya ɗanɗana. To amma har kwanaki 7 Halima ko ruwan shayi bata taɓa dafa musu ba. Yau dai sai ya naɗa hannu a ƙirji ya ce, "Sweetheart, yau fa girkin ki za mu ci. Na gaji da cin girkin ƙato. Ina so in ɗanɗana abincin matata." Halima ta sunkuyar da kanta, ta ji matuƙar kunya. Ta ina za ta faɗa Hashim ko taliyar 'yan yara ba ta iya dafawa ba. Hatta ruwan zafi fa kuku ce ke dafa musu. Ita ba za ta iya tuna shekara nawa rabanta da kicin ɗin gidansu ba. Ba ta taɓa kawo kanta wata rana irin wannan ranar na zuwa ba. Ranar da za ta yi aure har ta yi girki, tunda abu ne da suka riga suka cire sharai. To amma tsakaninta da Hashim soyayya ce da amana, ba ɓoye-ɓoye ko ha'inci. Don haka sai ta rausa yadda kai, tana mai kautar da idanunta daga kallonsa. Ta ce, "Wallahi ban iya ba, ban san yadda ake yi ba." To ko dama ya tsammaci hakan, yana so ne kawai ya tabbatar. Ganin irin tsananin damuwar da fuskarta ta nuna, sai ya sunkuya ya ce da ita, "Halima, kada ki damu, in dai kina da niyya za ki zama expert a girki wata rana. Kawai abin da nake so ki ce min shine kina so ki koya, kuma kina sha'awar haka." Da sauri sai ta ce, "Wallahi ina so na koya, ko dan kada ka min kishiya." Dariya ta bashi sosai ya ce, "Kar ki taɓa tsammanin hakan tsakanina da ke. Idona ba zai iya kallon wata ɗiya mace ba bayan mam ɗina, oganniyata. Haba, ai oganniyata ita ce uwar gida, my amarya, my sweetheart, kuma uwar ‘ya'yana, apple of my eyes, Halimatu Sa'adiya Hashim ya kasi." Dole sai ya sanya ta murmushi daga damuwar da ta shiga. Haka yake so dama, shi yasa ya kawo raha, ya kwanta da ita a ƙirjinsa, yana raɗa mata wasu kalamai waɗanda suka zamanto sirri ne tsakaninsu, ba ruwan biro na balle kuma muryata ta karanta muku. To tun daga wannan rana Hashim ya zage yana koya wa Halima girki iyakar waɗanda ya iya. Ya siyo mata littattafan koya girki waɗanda ke koyar da girki a sauƙaƙe na gargajiya da na zamani. To kasancewarta ba ta komai sai ta mai da hankali, kuma da yake ta sa damuwar abin a ranta, cikin sati 3 abubuwa da yawa suka zauna mata. Ta fara girka musu sauƙaƙan abubuwa. Hashim bai tsaya a nan ba, sai ya shiga cikin ibadar Halima. Sallah, wanka, tsarki, alwala da sauransu duk sai da ya ga yayi correcting ɗinta. Sannan ne sai ya fara mata ɗorin karatun Alƙur'ani mai girma duk bayan sallar asuba kafin su koma barci. Da ya lura bai fi izifi 2 ta iya ba, shi ma a wajen Zara ta koya. Tana missing ɗin Zara, wacce tun da ta yi aure a Mississippi Bata ƙara samun contact ɗinta ba. To, rayuwar Halima ta samu kyakkyawan ci gaba cikin watanni 3. Addini ya ƙara ratsa ta, ta ɗaukar wa kanta dukkanin ɗawainiyoyin da matan aure suke ɗauka. Sosai take kula da mijinta, wanda ke yin kama iya ƙarfinsa don inganta rayuwarta da kasancewarta cikin walwala da kwanciyar hankali. Daga makarantar Halima tsaf, 'yar soyayya ce, ita dai I love. Idan hakan ta samu, babu irin biyayyar da ita kuma ba za ta yi mashi ba. To, sai ta samu Hashim ya zarce tunaninta, ai ya dame ta, ya shanye a fannin nuna soyayya, babu gazawa. Ko da wannan lokaci yana available a service ɗinta duk lokacin da take buƙatarsa. Wannan sati ya ce ta shirya za su je Kano wajen su Inna, don ya ƙi kai ta ne har sai hankalinta ya kwanta. Kullum ya gaisa da Inna ko yaya Rabi'a, sai ya bata waya sun gaisa, har sun ɗan saba suna hira sama-sama. Jikin Inna da Rabi'a ya yi sanyi da suka ji irin sadaukarwar da Halima ta yi akan soyayyarsa, da kuma kowace ce Haliman da kowane ne ubanta gare shi, da yadda ta ɗauke shi aiki cikin mutunci da karramawa.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.